Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka, inda yanzu yanzun nan muka samu update, muka ga a mutanen ya kamata mu faɗo muku Nijar yanzu yanzun nan ta shiga yaƙin wato Mali. Shi yasa muke gaya muku like ɗinku shi zai ba mu ƙarfin gwiwa da irin waɗannan abubuwan da muke. Yanzu yanzun nan dai Nijar ɗin ta shiga yaƙin da ake da 'yan ta'adda suka shiga Mali, wato Jamhuriyar Nijar, inda ta kai hare-hare wato jirage mara matuƙi, da Turanci ana ce masa drone, a Mali kenan. Yanzu duk idanu sun koma wato kan Burkina Faso, domin tana da makamai fiye da duk sauran ƙasashen da Mali da kuma Nijar ɗin. Wato Burkina Faso tana da makamai sosai, duk ya fi na Mali da Nijar, kuma jiragenta na ciki, kuma sun riga sun samu ƙwarewar aiki sosai. Sun samu ƙwarewar aiki. AES za ta yi nasara, Afirka za ta ci nasara insha Allah. So ku sa Nijar a cikin addu'a, ku sa kuma Mali cikin addu'a, har da Burkina Faso ɗin, Allah ya ba su kuma ƙarfin gwiwar wannan rikicin da ake yi, su ma su zo su shiga a dama da su, saboda in dai ba su zo sun mara baya ba to akwai matsala, saboda wannan yaƙin ba yaƙin Mali ba ne ba kawai da 'yan ta'adda, yaƙi ne na AES. So AES ɗin, alhamdulillahi, da wannan rahoto da muka samu na kai hari da Nijar ta tura dakarunta da kuma drone ɗinta da ta siya, yanzu suna can, su ma yanzu an kai su filin daga har sun fara aiki. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai a koda yaushe idan hakan ta kama. Sai ku yi mana like, ku yi mana partage, saboda samun irin waɗannan labarai sai mutum ya shirya. Amma abin da za mu ji daɗi kuna yi mana shine ku yi mana like, yawwa, ku mana partage ɗin irin waɗannan bidiyon, saboda YouTube su tura su ga mutanen ma da ba sa son Mali ko kuma AES da dai sauransu. So a tura wannan bidiyon kuma ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu kawo muku yadda take kasancewa a Mali.